Sai ka ga yaro ya taso, abin mamaki, ya taso babu abin da yake so sai sharri, sai babu abin da yake so sai aikata munkari da kuma nisanta ayyukan alkhairi. Za ga saboda bai tarbiyyanta da wannan ba, ba a saba umartarsa da shi ba, sai ga baya son alkhairi, sai ga yana son aikin munkari saboda a kansa ya tashi yana yi, ba a hana shi.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Bismillah Ubangijin kowa, subhanaka mai yawan baiwa, ɗora mu bisa ga kyakkyawa, ka tsare mu da aika mummuna.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan shiri namu na da yake bayani akan umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna ga yara ƙanana masu tasowa. A ko shakka babu, a wannan aiki ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, a kuma gaba ce wacce take da tasirin gaske a cikin al'ummarmu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani ya wassafa mana wannan al'umma, ya kuma nuna fifikonta akan sauran al'ummatai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana. Kuma fifikon da muka samu shine saboda umarninmu da kyakkyawa ga hani ga mummuna. Allah ya fifita wannan al'umma ta musulmai akan sauran al'ummatan da suka gabata. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Amma abin mamaki, musamman kamar yadda muke gani a wannan lokaci da muke rayuwa a cikin al'umma, musamman a wannan zamani, yanda da yawa daga cikin mutane suka yi ko in kula ga wannan janibi na umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna. Muka yi masa riƙon sakai na kashi, ya zama na ba ma kulawa, kowa baya ba da abin da ya kamata na daurinsa akan wannan al'amari. Shi yasa al'amura suka lalace, musamman ga tarbiyyar yaranmu ƙanana. Al'amura suka lalace suka kai yadda muke gani, abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da haka mutane mun gafala, musamman ga janibin yara ƙanana masu tasowa, ta yadda ba ma ba da wannan amana ko kuma ba ma sauke wannan nauyi na umarnin 'ya'yayenmu ƙanana, musamman masu tasowa, da kuma hana su abin da yake munkari. Sai ka ga yaro ya taso, abin mamaki, ya taso babu abin da yake so sai sharri, sai babu abin da yake so sai aikata munkari da kuma nisanta ayyukan alkhairi. Za ga saboda bai tarbiyyanta da wannan ba, ba a saba umartarsa da shi ba, sai ga baya son alkhairi, sai ga yana son aikin munkari saboda a kansa ya tashi yana yi, ba a hana shi. Za ga baya aikata shi a aikace. Shi yasa al'amura suka lalace. Abin mamaki, za ka ga a cikin waɗannan al'ummar tamu, ka ga yara yanda maza yanda suke tasowa da ɗabi'a irin ta mata, a musamman a wannan lokaci. A da za ka ga a unguwa ko a wuri, za ga ƙalla ma ka ga wanda yake mai kamanceceniya da mata, ina nufin 'yan daudu. Amma yanzu ga dandalinsu a unguwa guda suna da group, suna da gang da sauransu. Wannan saboda sakaci da aka yi, musamman na mas'ulansu ko iyayensu ko kuma wanda suke masu kula da su, wajen umartarsu da kuma nuna musu kyamar wannan. Yaro yana yi tun daga ya ɗaura kayan yayyansa ko kuma yana ɗaura kayan mata, ana ganin su ana yin dariya, har abin ya zo ya zama a zuciyarsa ya dawwama, kuma kaga ya tashi ya fanɗare, ya hau hanyar da ba ita ce ba shi kenan ba. Kamar yadda su ma kuma za ka ga mata suna tasowa da irin wannan ɗabi'a ta kwaikwayon maza da kuma rashin muru'a da kunya. Duka su ma wannan sun samu ƙaranci saboda irshadi da magabatansu suke gudanar musu tun lokacin suna yara. So wannan ko shakka babu sai ga al'amura sun lalace. Daga baya kuma iyaye kaga sun zo suna nadama a daidai lokacin da nadama kuma ba za ta amfanar da su da komai ba, a lokacin da sun bar gini tun ran zane, saboda ba su ba da daurinsu ba a lokacin da ya kamata su gina al'umma, su taso mutane nagari don su zama al'ummar da za su amfanar da kansu kuma su amfanar da wasunsu. So da haka shi yasa muka ga Ya kamata mu kawo wannan shiri ko kuma wannan halka ba don komai ba don wayar da kanmu musamman akan wannan janibi, musamman kan yara ƙanana da suke tasowa, domin idan suka zama nagari to shine al'umma za ta zama wacce take nagartacciyar al'umma, wacce za ta amfanar da kanta kuma ta amfanar da al'ummar da suke tare da su. So haka muka ga mu tsara wannan shiri don tunasar da junanmu a ƙarƙashin tambayoyi kamar haka. La'alla mai tambaya zai iya tambaya, shin ana umartar yara daman ƙanana wanda ba su balaga ba wajen ana umartar su da aiki wanda yake mai kyau? Shin ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikinsa da sahabbansa daga magabata na ƙwarai? Akwai dalilai da suke nuni akan haka? Haka kamar yadda wani zai iya tambaya, shin daman yara ƙanana wanda ba su kai minzalin balaga ba, ƙanana su ma ana hana su munkari tare da cewa littafi bai hau kansu ba, ba a rubuta musu zunubi? Shin akwai dalilai da suke nuni akan haka? Menene hanyoyi da suka tabbata ya kamata a ce a bi wajen yin umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna ta yadda za a samu natija da rabauta yara tun suna yara ƙanana? Sannan kuma abu na gaba, su wane ne za su yi aikin ihtisabi, aikin neman lada wajen umarni ɗin da kyakkyawan mas'uliyar tana kanwa? So wannan ƙarƙashin waɗannan gaɓɓai insha Allahu za mu ji irin yanda hanyoyi da kuma irin misalai wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma magabata na ƙwarai, ta yadda suka umarci yara ƙanana ga abubuwa wanda suke muna gani mu a yanzu yana faruwa kamar ba komai ba ne ba. So amma yana da tasirin gaske wajen gina al'umma, wajen tasowarsu akan fitira da tarbiyya ta musulunci. Yana kuma da tasiri wajen kawar da su daga mummunar ɗabi'a da al'amuran da suke wanda yake na muggan ɗabi'u da muggan aƙidu da al'amuran da suke musulunci yana ƙyamarsu. Yaranmu su taso masu albarka, yaranmu su taso masu tarbiyya. Gare ka ya kai mahaifi, gare ki ya ke uwa, da kuma dukkanin sauran wanda yake mas'uli ko malami a makarantarsa ko shugaba a unguwarsa ko kuma hukuma ga waɗanda take mulka. Duka wannan aiki ne namu wanda ya kamata a ce mu zo mu gudanar da shi, ba don komai ba don mu yi magance waɗannan ɓarna da suke faruwa a ban ƙasa da kuma nisantar ayyukan alkhairi da mutane suke yi da lalacewar tarbiyya da muka tsinci kanmu a ciki. Riƙo da wannan ayyuka insha Allahu zai taimaka mana mu samu al'umma wacce take nagartacciyar al'umma. Da haka wajibi ne ga kowane ɗaya daga cikinmu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya ba da daurinsa. Iyaye, musamman ga iyaye, su ba da daurinsu a wajen umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna ga yaransu ƙanana, su dasa musu shi a zuciyarsu, su taso da kyakkyawar ɗabi'a, su taso kuma da son ma'arufi, su taso da ƙyamar munkari, ta yadda in sun girma ba za a sha wahala da su ba. In sun girma za su taso masu son alkhairi, za su yi albarka, Allah kuma zai kalle mu. Sannan kuma wancan alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana, ya ce mun fi sauran al'ummatayya, ya zama na mun ci gaba da samun wannan alkhairin. Amma ko shakka babu, idan muka nesanta da waɗannan al'amura masu albarka, muka nesanta da koyarwar musulunci, to ko shakka babu, babu abin da za mu gani sai irin abin da muke gani a yanzu na nadama da kuma taɓarɓarewar tarbiyya ta matasanmu da yaranmu mata da maza, da kuma yadda al'ummarmu suka canja. Domin in yara suka zama nagartattu, to al'umma ta zama ingantacciya. Duk lokacin da yara aka samu kyakkyawar jili, to in suka taso, to al'umman nan fa za ta zama mai albarka. Duka hukuma ta huta da ɓarnar da kuɗinta da ɓata lokacinta wajen ya za a magance fasadi da ɓarna a ban ƙasa, domin asalin al'ummar ta samu tarbiyya tun daga tushe. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya tabbatar da mu, ya ba mu ikon kowane ɗaya daga cikinmu ya tsaya da abin da yake na abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye masa na haƙƙi a kansa, kuma daman abin tambaya ne akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara masa. Da wannan nake cewa Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi